Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabiyina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa yan uwa masu girma, mun sake dawowa. Idan mun tuna da kyau, muna bayani ne akan wannan yaƙi da Annabi sallallahu yayi, wadda ake cewa Uhud, yaƙin Uhudu. Shi yaƙin Uhudu an yi shi ne bayan an yi yaƙin Badr, kuma an samu gagarumin nasara a yaƙin Badr, amma a yaƙin Uhudu an kashe sahabbai da yawa, kuma kafirai sun nuna wato kamar sun rama abin da aka yi musu a yaƙin Badr kamar haka. To amma darussa a cikin wanda muka ambata a farkon wannan darasi shine saɓa wa umarnin manzo Allah sallallahu alaihi ƙwaya ɗaya. Saba mashi ƙwaya ɗaya shi ya jawo aka samu wannan gagarumin wato ainihin wato nasaran abin da za a ce wa kafirai cewa sun samu wato ainihin galaba a wannan yaƙi na Uhud. Duk da malamai masu sharhi suna cewa a'a, ai in ka duba har yanzu dai nasara tana ɓangaren musulmai saboda an samu shuhada. Amma hakikanin bayani shine wannan sabo da aka yi ƙwaya ɗaya tal shi ya canza akalan yaƙi, shi ya canza usulubin yaƙi, shi ya canza nasarorin da ya kamata a ce an samu a wannan yaƙi. Wanda duk muna tuni ne ga mutane, musamman waɗanda kawai sun riƙi ƙital kawai a dai shiga. A'a, yana da tsari, yana da jagoranci, yana da sharuɗa, yana da wato ainihin abubuwan da idan ba su cika ba to galibi za a je maimakon a samu lada sai a samu wato ainihin barna. Daga cikin abin da za mu ɗauka a darasi a nan shine kaga manya-manyan sahabban da aka kashe a wannan yinin, Annabi sassan ya binne su a wajen, ya kuma yi masu addu'a. To bayan an ƙare yaƙin ya binne sahabbai, su mutanen Makka sun kama hanya sun tafi a Makka, amma ba su kai Makka ba. Suna cikin tafiya sai suka yi tunanin cewa a'a, to dai mun kashe su da yawa amma kuma mu ɗebo bayi ba. Ka san a yaƙin da aka yi a Badar an kashe kafirawan Makka wajen kamar mutum 70 ko fiye, kuma an ɗebi bayi wajen mutum 70. To saboda abin da suke so yanzu bari su sake dawowa. Ga lokacin an bisa jikinsa jina-jina, an ce jini ne ko ina jikinsa. Sahabbansa da yawa an kashe su, wasu su rasa ɓangarorin jikunansu a cikin sahabbai, wasu rasa mazajensu, wasu rasa 'ya'yansu, wasu rasa ƙannensu, wasu rasa yayinsu. Yaƙi bai yi daɗi ba. To sai gashi kuma mutanen Makka suka ce za su sake dawowa, za su sake dawowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labari, ya tara sahabbansa, ya ce to fa gashi muna cikin wannan yanayi na juyayin wanda muka rasa da wanda suka rasa ɓangarorin jikunansu, da shi karan kansa manzo sallallahu alaihi wasallam an ji mashi a wannan yaƙin. To yaya? Gashi za su dawo. Sahabbai saboda imaninsu, ka san yaƙi na sahabbai an mar shiri. Ko da an samu irin wannan abin da mu za mu ɗauki darasi, mu san me ake ciki, mu san yadda ƙa'idodin abin nan suke, mu san kawai ba wai fasa kwalba ba ne kawai ka je kana ta fasa kantunan mutane ba, ko kuma kawai ka dinga yaƙan musulmai, kana kashe musulmai suna sallah a masallaci ka ce duk kana ƙitali. Su kuma wa'ancan su ɗauka cewa addinin musulunci baya ma yaɗuwa sai da takwabi, wanda ba haka abin yake ba. In ka dubi yaƙoƙan da annabi duka an gina su ne akan irin zaluncin mutanen Makka da irin hukumar Makka da ta yi da kuma Larabawan da ba su fahimci musulunci ba a wannan lokacin. Saboda haka sai suka ce za su sake dawowa. Amma da yake dama an yi shiri na imani musamman, sahabbai suka ce sun gani a shirye suke, da wadda aka sarewa hannu, da wadda aka sarewa kafa, da wadda aka ji wa rauni a ka, da wadda aka ji wa kowa cikin maza ya ce ya shirya a dawo, an shirya za a sake fuskantar su. Wannan irin sadaukarwa in ba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba za a samu irinsa ba. Suka ce sun shirya. Shi sa Allah ta'ala ya saukar da aya ya bayyana Yace allazina qala lahum nasu inna nasa qad jama'u lakum fakshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwanallah wallahu dhu fadlin azim. Wannan yabo ne babba na kasancewa wannan al'amari muna da shi a musulunci, yana nan, amma ba da ka ake yin sa ba, a tsari. Allah ta'ala ce allazina qala lahum nasu, waɗanda mutane suka ce da su. Su waye suka yi magana da kuma wa ake? Waɗanda suka magana kafirawan Makka, waɗanda ake da su mutanen Madina wanda suka fito yaƙi tare da Rasulullah. Inna nasa qad jama'u lakum, an taru akan su, fakshawhum, ku ji tsoron su. Da yake an yi shiri, wannan maganar da aka yi na aji tsoron makiya, zadahum imana, sai imanin sahabbai ya karu, saboda dama akwai imanin. Wannan kuma da ire-iren wannan ayoyin ke nuna imani yana karuwa, imani yana raguwa. Shi kuma mumini wahala ba ta rage mai imani, talauci ba ta rage mashi imani, rashin samu baya rage mai imani, rashin haihuwa baya rage mai imani, rashin samun matsayi a cikin jama'a baya rage mai imani, rashin samun daraja a hukuma ba ta rage mashi imani, bai sa shi ya je wajen boka ko kaɗan. Duniya dai. Allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallah. Wannan shine abin da ya kamata a samu a bakin mumini a duk yanayin da yake ciki. Allah ya isan masa, Allah ya ishe shi abun dogaro, Allah ya isa bashi komai, Allah ya isa bashi kariya, Allah shi ke azurta shi, Allah shi ke rayar da shi, Allah shi ke kashe shi. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wannan ita ce ibara wadda dace da mai imani. To wannan abin da suka yi, sai Allah ya jefa tsoro a zakatan kafirai. Fakshahum fazadahum imana wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsassu su. Abu dan kaɗan na cutarwa bai ma same su ba. Allah ya sanya tsoro a zakatan mutanen Makka. Wasu suka ce kai, kar mu koma, in muka koma fa suka kashe mu ba. Kaji matsorata. Saboda imanin wa'ancan da dogaransu akan Allah da tsayuwansu tare da Allah, yaƙin ma ba a yi ba kuma an yi nasara. Kenan shi yaƙi ba dole ba ne a yi shi, ba dole ba ne a yi shi. Allah ta'ala kaɗai ya isan maka a duk al'amarin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allah lam yamsassu su wa taba'u ridwanallah. San bi abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake. Shi Allah mai falala ne, falalansa mai girma ne. Yan uwa masu girma, ba ma so mu dinga cewa mutane ba yaƙi a musulunci. Akwai yaƙi a musulunci, amma yana da sharuɗa, yana da matakai, yana da ladduba, yana da tsari, yana da abin da sai sun cika cip cip. Kamar yadda sai alwala ya cika cip cip, sai ka ɓoye al'auranka cip cip, sai ka fuskanci alƙibla, sa'an nan kai sallah. Ba wai kawai daga an kira sallah ba kawai sai ka faɗa masallaci. To wasu ma ba a kira sallan ba sun faɗa kitali, sharuɗan ma ba su cika ba. To ina kitalin da ka samu mutum musulmi a Ramadan, ran Juma'a, a cikin masallaci, ka zo ka haɗa mashi bom ka ce wai kai kana kitali. Kuma hakan ba ƙarya ba, musulmai suna da rinjaye a wannan tafiyar, ko da ingiza su ake, ko da makama ake ba su. A wannan tafiya da aka a Najeriya kwanakin baya, wanda har yanzu ana addu'an Allah ta'ala ya raba mu da wannan sharrin musulmai. Yan uwa masu girma, dole ne irin wannan bayanan su dinga zuwa domin fahimtar da musamman matasanmu. Lam yamsassu su wattaba'u ridwanallah, sun bi abin da Allah ta'ala ke so ka bi abin da ya ce, ba ka kirkiro ba, ba ka nuna bajinta ba, ba ka nuna gwaninta ba, ba ka nuna ka iya ba. Saboda haka lokaci ya yi da ya kamata mu dinga bayani cikin nutsuwa, ba cikin hayaniya ko rigima ba, cewa a musulunci akwai ƙital, Ba mai goge shi. Amma yana da tsare-tsarensa, yana da laddubansa, yana da sharuɗansa, sai sun cika, sai an same su, sa'annan tukunna a fuskanci abin da ake cewa ƙital. Ba haka kawai kowa ya je ya sha miyar da ya ga dama kawai ya fito kan kwalta ya ƙitali, ko kuma kawai wani ya je tara jama'a kawai ya ce a fito a yaƙi, ko ya tara jama'a ya ce a kaza kaza. Yan uwa masu girma, wannan bayani da muke yi akan ƙital muna yin sa ne saboda abubuwan da ke faruwa musamman a duniyar yau, duk da alaƙansa da alwala wal bara, so da ƙi. Dole musulmi ya so musulmai, ya kuma so taimakonsu, ya kuma so tsare aƙidunsu. To abin da ya kamata mu yi mafi girma a yanzu shine neman ilimin wannan addini, ba a kan ƙital kaɗai ba, neman ilimin sanin wannan addini. Duk wanda yake so ya hidima wannan addini dole ba da lokaci ya je wajen malamai, malamai na gari, malamai na ƙwarai, malamai masu tsoron Allah, malamai da suka sa Allah a gaba. Ka je ka zauna gabansu, ko a gidajensu, ko a masallatai, ko a makaranti, ko a wani waje da aka tsara na cewa na karantarwa. Kuma ina da ƙara mana cewa shi karatun nan ba a ɗauke shi karatun takarda ba, a karatun diploma, a karatun sanawiya, a karatun digiri. Ba na zo ne in kora wa'annan karatuttukan ba a wannan darasi. Ni hasali ina cikin waɗanda suke tabbatar da dole sai an irin wa'annan karatuttuka, amma ka yi karatun da zai tsare ma imani. Kar ka bari karatun neman shahada ya canza maka wato ainihin ikhlasinka. Ɗauka kana da digiri guda uku a fannin likita, a fannin abin nan, a fannin soja, a fannin kowane fanni, fannin police, fannin security, a kowane fanni kana musulmi, to je ka wajen malami ka zauna gaban sa ka karatu. Kai ko gwamna kake, ko ciyaman, ko wani ɗan majalisa, ko wani ɗan kaza, je ka wajen malami gabansa ka zauna ka san addininka. Wallahi wannan majalisar za ta ƙare, wannan dabarar da kai za ta ƙare, wannan injiniyarin ɗin za ta ƙare, wannan waye digiri ɗin da za ta ƙare. Abin da kai wa Allah na addini shine zai saura. Cikin rauni da muka samu shine muna samun masu son addini amma ba su da lokacin su yi karatu wajen malamai na ƙwarai. Sai ka samu waɗansu kawai a'a ana masu addu'a, ana masu umara, ana masu kaza, ba sani ba. Saboda haka duk abin da za a zo a ce masu ayi kitali, ayi jihadi, sai su shiga, ‘ya'yansu ma su shiga, sai a zo a rasa biyu, amma rasa uku, amma rasa kowa. Saboda haka abin da zai tsare mu da mu dinga fahimtar saitin kowane irin al'amari a addini, ko kitali ko jihadi ko ma menene, karatu. Karatu. Sahabbai sun yi karatu. Jami'ar su masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi karatu. Shi yasa suka fahimci addini, ba zama kawai suka yi ba. Akwai wanda zai ce je ka ji mana karatu yau, ni zan je kasuwa. Idan ya dawo abin da ya samu a kasuwa sai su raba, shi ma ilimin da ya samu sai ya gaya mishi. Mu muna haka. Idan ka je a ce ma a je a ma addu'a, a je a ma umara, a je a ma kaza. Kai ma matashi kake jin kana da imani, ba intanet kawai ka je ka karanta wani abin da ya rubuta kawai ka ce kawai jihadi za a yi, ka je kana kashe mutane. To ƴan uwa masu girma, Uhudu an samu nasarori saboda mu yanzu muna karanta, muna ɗaukan darasi. Dubban musulmai, miliyoyin musulmai sun karanta, sun ɗauki darasi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya binne wa'annan sahabbai. Har yau ana ziyartar su a Madina. Ga wanda suka je Madina, suka je aikin haji, suka je ziyarar masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallam, suna da daman su ziyarci wajen, su je su ga kabarin wa'annan sahabbai wanda suka yi shahada.
Idan an je wajen su ba roƙon su ake ba, addu'a ake yi masu. Addu'a ake yi masu. Kuma sanin tarihin abin da ya faru, cewa addinin mu yana da ƙital, in ta kama a yi an yi saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi. Sai ta cika sharuɗa, sai ta cika ladduba, sai an samu duka abin da ake samu, sa'an nan a fito. Sa'an nan ba shi ne sanadiyar shigar da mutane musulunci ba. Musulunci ana shigansa ne idan an gamsu. Idan baka gamsu ba, ko shiga kai da kanka ba tursasa maka aka yi ba, Allah ba zai karɓa ba, bari a ce wai wanne ya jawo ka. To saboda haka wannan yaƙi na Uhudu akwai buƙatar karanta shi da kyau, akwai buƙatar fahimtansa da kyau, akwai buƙatar ɗaukan darussa daban-daban a ciki. Farko, biyayya ga jagora, ko ba a yaƙi ba, biyayya wa jagora wadda ke kan daidai, musamman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda a zamaninsa shi ya kamata a bi, a yau shi ya kamata a ji, a jiya shi ya kamata a bi, a gobe shi ya kamata a bi. Idan duniya za ta yi shekara biliyan sau biliyan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi za a bi. Saba mashi fitina ce, kamar yadda muka gani a yaƙin Uhud. Cikin darussa kuma da muka ɗauka shine shi abin da Allah ta'ala ya kaddara, to shi ya san yadda abin zai tabbata. Ya kaddara masa sahabbai shahada, to shi ya san yadda zai yi wannan abin ya tabbata, kuma ya tabbata. Khalid bin Walid radiyallahu anhu a lokacin bai musulunta ba, daga baya ya musulunta. Ya musulunta. Kuma irin bajinta da irin ƙoƙari da irin himman da ya ada ya kuma zuwa yayi addinin musulunci. Aka ce duk inda yake yaƙi shi ɓangarensa ke nasara. Har aka soma camfawa. Aka soma camfawa a wani lokaci da aka ɗora shi a jagoranci, sai na Umar ya saukar da shi ya sa wani don kada camfin ya yi yawa. Gwani ne. To shi yasa a musulunci ake son kuma takassus, ka ilmanta, ka keɓanta da wani abu wadda kai al'umma za su mora. Kar kuma ka bari a cuci al'ummanka ta wannan. In soja za ka yi, ka fito ka yi shi da kyau. Idan polis za ka yi, ka yi shi da kyau, ba cin hanci, ba rashawa, ba tsoron kowa, ka yi aikin da aka saka da kyau. Idan malamin makaranta za ka yi, ka yi shi da kyau. Idan malamin asibiti za ka yi, ko likita, ko masu taimakawa likita, ko masu ba da magani, ko masu gwaje-gwajen jini, to ka yi shi da kyau. Tuƙin jirgi za ka yi, ko na sama, ko na ruwa, ko na teku, ka yi shi da kyau. In kasuwanci za ka yi, ka yi shi da kyau. Duk abin da za ka yi a musulunci, ka zamanto kana taimaka ma addininka, kana yin sa yadda yake. Khalid bin Walid ya ƙware a aikin soja, amma ka sani bisa ƙaddara bai mutu a fagen fama ba, ya mutu ne akan gadonsa. Saboda haka 'yan uwa masu girma, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah kitaban mu'ajjala, wa man yurid thawaba ad-dunya nutihi minha wa man yurid thawaba al-akhirati nutihi minha wa sayajzi Allahu shakirin. Wannan shi yana ɗaya daga cikin ayoyin da Allah ta'ala ya saukar yana bayanin yaƙin Uhud. Wanda yake son duniya Allah ga dama ya bashi, wanda yake son lahira Allah ga dama, amma lokacin mutuwa a rubuce yake, ba mai canza shi. Shi sa Khalid bin Walid duk wannan fafutuka da yi bai mutu a fagen fama ba, a gida ya rasu akan gadonsa. Duk da malamai suna cewa na tarihi babu wani ɓarayi a jikinsa, bai samu ko suka ko sara ko duka ba a wajen yaƙi, amma duk da haka Allah bai kaddara mashi mutuwa a fagen fama ba. Saboda haka 'yan uwa masu girma, muna da tuna mana cewa wannan ɓangare na kitali da dukkan ɓangare da ka sani na addini ba a samun haƙiƙaninsa sai an yi karatu. Ba a samun haƙiƙaninsa sai an yi karatu. Kar ka ɗauka karatu ci baya ne, shine ci gaba. Ilimi shine farko. Duk wani aiki zai biyo bayan ilimi ne. Shi sa Allah ta'ala ke cewa qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun inna ma yatadhakkaru ulul albab. Shin zaka daidaita masu ilimi da marasa ilimi?
Masu basira, masu ƙwaƙwalwa, masu tunani su ne waɗanda Allah ta'ala ya ba mu cikakken fahimta na addini na ilimi. Ai can baya mun karanta ayan da Allah ta'ala ce shi ya shaida shi ne kaɗai ya cancanta abautawa. Mala'iku su ma sun yi wannan shaida. Sa'an nan sai kawo masu ilimi. Ina jahilai suke? Kana cewa za ka yi kitali, za ka baka san komai ba addini. To shi sa duk abin da za mu iya faɗi mai girma a wannan babi shine a je a nemi ilimi. In Allah ya so, a darasinmu na gaba za mu yi bayani akan falalan shi kital, falalansa menene? Domin wayannan falalan kawai matasa ke karantawa, ba sanin su ba su fada ciki. Don Allah ya kai mu da rai lafiya, za mu yi bayani akan wannan falala. Kuma kar a manta da abin da muka yi ta bayani can baya na sharuɗansa, na wato ainihin laddubansa, na abin da in bai samu ba, maimakon a samu lada, zunubi za a samu. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka kuskure, Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح